Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a cikin darasinmu na yau, wanda zan yi bayani ne akan wani application da ake kira Pixel Lab. Wannan application ne wanda ake amfani da shi a wurin creating logo a wayoyinmu na Android. Kamar yadda muka sani a baya, ba a iya yin creating logo sai a kwamfuta. So insha Allah yau na zo muku da wani application wanda zai ba mu damar amfani da iliminmu da ƙwaƙwalwarmu wurin creating logo yadda muke so, yadda muka ga dama. To, duk ga sababbin zuwa wanda ba su yi subscribing na wannan channel namu ba, sai su yi subscribe domin kasancewa mutum na farko da zai fara kallon bidiyon mu a duk lokacin da muka ɗaura. Sannan kuma kuna buƙatar mallaka wannan application, sai ku duba a ƙasan wannan bidiyon, zan ajiye muku link wanda za ku download wannan bidiyon. Bari mu fara darasin insha Allah. So kamar yadda kuka gani, yanzu na shiga wannan application ɗin. So idan kuka shiga kuma, wannan shine first screen na farko da za ku fara gani. Kamar yadda kuka ga, wannan new text ɗin, text kamar rubutu ne wanda za ku iya canjawa zuwa sunanku ko kuma wani abu daban wanda kuke so nake nufi. So bayan haka kuma, bari na nuna muku wani abu kamar screen size. Screen size ɗin kuma shine za ku iya sa screen ɗin. Bari dai na nuna muku a aikace ku gani. Ku shiga image size, sai custom, ga su nan square, profile pictures, sai YouTube channel banner, YouTube thumbnail, Facebook cover art, logo. A nan za ku iya selecting, za ku iya zaɓar duk wanda kuke so, zai ba ku yanayin yadda image size nasu yake. So bari mu yi selecting wannan mu gani. Mun ga wannan bai canja ba, ma'ana girmansa ɗaya da wannan screen ɗin nawa. Bari na sake selecting wani. Kun ga screen ɗin yanzu ya canja. So haka ne kuma a nan wurin da kuka, a nan wurin za ku bari na mai da screen, saboda ba da wannan nake so na yi mana amfani ba. So bari na maida shi square. Na'am. So bayan wannan kuma, bayan kun gama da screen size ɗinku, akwai wani abu da ake kira template kamar wannan. Kun ga da na taɓa wannan template ɗin na farko, ya canja background ɗin shi, ya canja, kuma text ɗin ma idan kun lura ya ƙara girma. So haka haka dai, ga su nan template ɗin suna da yawa, ga su nan da dama. Duk wanda kuke so, sai dai kawai ku taɓa background ɗin shi da kalan text ɗin shi zai canja. Wannan text ɗin already kuma na gaya muku za ku iya canja shi, kamar wannan keep calm and new keep calm. Wannan da duka na san kun saba gane su, kawai dai mene ba ku san yadda ake haɗa su ba. So shi yasa na ce bari na yi wannan bidiyo ɗin domin na nuna ma 'yan uwana yadda ake haɗa wannan abu, waɗannan logo ɗin. Wannan duka template ɗin ne, ga su nan dai kamar haka, har da curve, ga su nan dai. Akwai reflector, text ɗin zai fito kamar guda biyu haka, ga su nan dai, sai wanda kuke so. So bayan haka, abu na gaba kuma da nake so yanzu na nuna muku shine, bari na ba ku misali kamar na rubutu haka. Za ka iya rubuta, already na gaya muku za ku wannan new text ɗin za ku iya rubuta komai a kansa. So bari mu rubuta wani abu domin na nuna muku waɗansu abubuwa da ya kamata ku sani akan shi kan shi rubutun. Kamar yadda ake canja ma rubutun girma, yadda ake ƙara masa girma da ragewa, yadda ake canja ma rubutun font da dai sauransu. Yanzu na rubuta Hausa Guide TV.
Sai kuma wannan T ɗin guda biyu, da kun taɓa shi rubutunku zai koma babba gaba ɗaya, idan kuka taɓa zai koma ƙarami. So idan kuka gama sai ku sa OK, ga rubutunku ya fito, ya canja daga Lutex. So a nan za ku iya ƙara ma rubutunku girma, za ku iya ragewa kamar haka. So wannan manual ne. Yanzu idan kana so ka yi editing na wannan rubutun, a ƙasan screen nan za ku ga wata A capital. So wurin za ku taɓa. Idan kuka za ku fara taɓa rubutun, sai ku taɓa wannan A ɗin. Kamar ni yanzu, kun gani, idan kuka taɓa A ɗin, ga duk abubuwan nan, abubuwan duka an yi su ne don ku gyara rubutunku yadda kuke so. Kun ga kamar wannan na biyun, idan kuka taɓa shi zai dawo da ku cikin rubutun ne. Wannan na uku shi kuma delete ne na rubutun. Idan kuna so ku dawo da shi, nan sama za ku ga ɗan wani arrow haka kamar back, shi za ku taɓa, duk abin da kuka goge su zai dawo. So kun ga yadda abun yake. Sai kuma gaba wannan copy. Idan kuka yi copy, kamar duplicate ne, haka za ku ɗauki abun exactly irin shi, za a ba ku irin shi exactly. Kun ga wannan Hausa ga TV ɗin da na danna copy, an sake bani wani irinsa. Sai na goge ɗaya saboda da ɗaya nake so na yi amfani yanzu. Sai ku taɓa rubutun ya dawo da ku akan A ɗin. Sai ku mu ci gaba. Wannan su position menene da menene, zan mana bayanin su a wani na a nan gaba ko kuma a waƴansu videos namu insha Allah. Sai wannan text ɗin, text size, a nan shine asalin inda ake ƙarawa ko ake rage size ɗin rubutunku. Sai abu na gaba, color. Za ku canja inda za ku canja ma rubutunku color. Yanzu bari mu sa ja mu gani. So kun ga na saka ja, rubutuna kuma ya koma ja. Bayan haka, idan ina so yanzu na yi amfani da fari, shi yasa na maida shi fari yauwa. Yanzu idan ina so na canja ma rubutuna, na canja shi ya koma wani iri haka. Yanzu a nan na shiga fonts, na ga rubutu na wannan duka, sai kun zaɓi wanda kuke so ma. Kun gani? Ga su nan, ga su nan dai, sai wanda kuke so. Yauwa, na zaɓi wannan. So idan ina so na ƙara mai kyau haka, shine zan zo a stroke. Wannan stroke ɗin yana ƙara ma gefe-gefen rubutun girma ne haka zan ce, ko kuma ya ne, kamar dai bari na nuna muku idan za a ƙara muku. Kun gani? Kun ga amfanin stroke. Sai yadda kake so stroke ɗin ya tsaya za ka kuma yadda kuka gani kuma ana canja musu stroke ɗin suna. Ko da na shigo wurin yana baƙi, amma kuma yanzu na sa red ya koma ja. Sai shadow. Shadow kuma shine kamar inuwa haka, inuwa daga bayan rubutun. Kun gani? Inuwa ɗin baƙi-baƙi haka kuke gani daga baya. Shi ma kun gani? Zan iya komawa da inuwa ɗin gefe ma. Sai shi kuma ina shadow ko? Shi kuma inuwa ne shi ma, amma a kan rubutun yake fitowa ba a bayan rubutun ba kamar yadda kuka gani haka ba. So bani da buƙata da shi yanzu. Sai inbox kuma kamar shining zai sa rubutun naku yayi. Shi ma dai yana da daɗin amfani gaskiya. Sai wannan rotate ne. Za ku canja ma rubutun ku alƙibla, ya kalli gabas ko kuma ya kalli sama ko ƙasa ko gefe gefe. Sai shi kuma 3D text. A nan amfanin 3D text, za ku ga rubutun ku ya ƙara girma ne. Shine 3D ɗin. Kamar waɗanda ba su sani ba, kun gani kamar haka zan iya rotating shi ma ya kalli gefe, sama, ƙasa. Amma kun ga rubutuna ya ƙara faɗi da tsayi, ya banda tsayi, ya dai ƙara kauri haka yauwa. Kamar yadda kuka gani a screen ɗin. Kun gani? So, sai mene kuma ya kamata na nuna muku yanzu? Sai mene? Yauwa, bari na dawo da shi haka. Sai idan ina so na nuna muku wannan na background, idan ina so na samu rubutu na background, kun gani?
Rubutun kawai nake so na sawa background, shine a nan wurin A ɗin zan duba background na shiga. Kun gani? Idan ina so na, sorry, ina so background ɗin, idan yanzu bari na sa ma Hausa kawai background ɗin kuma na canja mai color. Yanzu kun gani, na ja wannan. Kun gani, kun gani, Hausa kawai. Sai na dawo sama, ga color nan duk wanda, sai na zaɓi wanda nake so. Bari na sa ja ko kuma bari na sa wannan color ɗin. Yauwa, perfect. So kun gani? Idan kuma ina so na sa ma wannan ɗin gaba ɗaya ne, to kuma shi ma wannan dai abun ne za ku ja. Kun gane? So yanzu kun ga quote, shi kuma wannan quote ɗin idan kuka taɓa shi, kamar yadda kuka gani, ga rubutu nan kala-kala. So sai wanda kuka zaɓa shi ma. Ga su nan duka dai irin na masu soyayya, jin daɗi da menene da menene, kamar yadda na yi sai na zaɓi wannan. So shi ma wannan da na zaɓa ɗin za mu iya canja mai color, za mu iya canja mai duk abin da muka ga mun saka ma wannan mai girman Hausa Guy TV ɗin. Kun gani a nan duka, duka. Yanzu bari mu canja background, shine a gaban A ɗin za ku ga akwai waɗansu abubuwa column haka kamar yawa, sai ku taɓa mai bi ma na ƙarshe, gashi nan image, sai ku shigo a image ɗin, za ku ga kan muku wannan screen ɗin da za ku zaɓi color, ga su nan daban-daban yadda kuke so screen ɗinku ya siyoyi ko wannan, sai background ɗin da kuke so. So nan from gallery kuma shine inda za ku shiga idan kuna da background a cikin wayanku, sai ku shiga, sai ku duba gallery ɗinku, sai ku je wurin da wannan background naku yake, sai ku taɓa shi, sai ku yi OK, sai ya shiga a ƙasan bidiyo wannan hoton da kuka yi creating. So akwai kuma color, idan kuna son wurin ya kasance color ba hoto ba na wani abu, kun gani, shi ma kamar haka. Akwai gradient kuma kala biyu haka. Kun gani, wannan duka kala biyu ne, rabi na rabi wannan color, rabi wannan color. Sai kuma idan kana so ka sa colors ya fi biyu, shine za ku gani kamar yadda na yi haka. Kun gani? So abu na gaba kuma zan masa, sai kuma mene ne? Yadda ake saving ne kuma ya kamata ko transparent. To kun gama aikin kuma yanzu insha Allahu darasinmu na gaba shine yadda za mu fara creating logo na wani abu ba kamar yadda wannan kuma insha Allah wannan darasin ba zai yi nisa, ba zai tsayi kamar wannan ba. So idan kuna so ku saving logo ɗinku, shine za ku taɓa wannan wurin, sai save to gallery insha Allah. So darasinmu na gaba insha Allah zan nuna mana ne, maybe zai iya in between dai zai iya kasancewa na nuna muku yadda ake amfani da sauran abubuwan, ko kuma zai iya kasancewa zan nuna muku yadda ake creating wani logo ko da ɗan ƙarami ne haka wanda ba yawa. Amma dai insha Allahu wannan bidiyo ɗin zai kasance wanda ya fi kowanne tsayi. Zan riƙa saving time ɗin bidiyo ɗinmu ba zai wuce minti 8 ba. Kada ku manta ku danna subscribe. Mun gode.